Abin da ga an yi, an yi, an yi a hana shi yaƙi hannuwa, to akwai hannun masu hanawa a ciki, ko kai tsaye ko ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka magana ce na cewa ni ina tausayin mutanen da suke innocent, marasa laifi a cikin masu mulkin nan, wanda su ba da su ake ƙazantar ba, amma kuma ba za su iya hanawa ba. Wato irin wani abubuwa na gaya maka, duk lokacin da aka yi tiƙewar magarya, in kuwa fa igaji, to su ma kansu ba su kuɓuta ba, ko a gurin bayan Allah ba a gurin Allah. Saboda haka nake ganin cewa duk wanda yake da iko daga abin da ya shafi tsaron rayuka da na lafiya da na dukiya da na mutunci da na addini, ya kamata yi taka tsantsan da halin da Najeriya take ciki.
A baya-bayan nan matsalolin tsaro sun fara shafar wasu sassan jihar Kano, misali kamar ƙananan hukumomin Shanono da Tsanyawa waɗanda suke kusan iyaka da Katsina. Wane sharhi za ka yi mana la'akari da cewa mutanen nan sun fara shigowa suna ɗiban dukiyoyin al'umma ko su yi garkuwa da wasu har ma su kashe wasu a wasu lokutan?
To alhamdulillah, ai na sha gaya maka cewa duk abin da ga an yi, an yi, an yi a hana shi yaƙi hannuwa, to akwai hannun masu hanawa a ciki, ko kai tsaye ko ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka magana ce na cewa ni ina tausayin mutanen da suke innocent, marasa laifi a cikin masu mulkin nan, wanda su ba da su ake ƙazantar ba, amma kuma ba za su iya hanawa ba, kuma za su iya fitowa fili su barranta kansu da wannan abu ba. Saboda abin da yake faruwa shine, wato irin wani abubuwa na gaya maka, duk lokacin da aka yi tiƙewar magarya, in kuwa fa igaji, to su ma kansu ba su kuɓuta ba, ko a gurin bayan Allah ba a gurin Allah. Saboda haka nake ganin cewa duk wanda yake da iko daga abin da ya shafi tsaron rayuka da na lafiya da na dukiya da na mutunci da na addini, ya kamata yi taka tsantsan da halin da Najeriya take ciki. Ya yi taka tsantsan da haɗo su da Allah, ya yi taka tsantsan da haɗo su da fushin bayin Allah da aka sa a cikin masifa da bala'i da tashi tashin hankula irin waɗannan. Saboda cewar wato irin waɗannan abubuwa sun mamaye ƙasa wani duk duniya har ma an gane cewa kusan duk masu mulkin ƙasar nan ma ga irinsu. Daga kashe-kashe sai sace-sace, kuma sata da ake yi ta bayyane. Ƙasar da ka je ka sato ka saci kuɗin ka kai sun sani, masu ƙasar sun sani, ma'aikatan da suke gurin da kake kai gurin sun sani, ballantana kuma mutanen da kai wa satar, kuma gashi ana ganin kayan satar. Ta yaya za a zo a ce Allah wa ƙasar nan arzikin wani duk duniyar nan ban taɓa sanin wata ƙasar da Allah ya wa arziki irin ta Najeriya ba. Najeriya, Najeriya. Na zagaye kusan duk duniyar nan gaba ɗaya, ban taɓa samun ruwa mai daɗi irin na Najeriya ba. Ban taɓa cin naman kaza mai daɗi irin na Najeriya ba. Ban taɓa cin kifi mai daɗi irin na Najeriya ba. Ban taɓa cin naman sa mai daɗi irin na Najeriya ba. Ban taɓa cin naman rago mai daɗi irin na Najeriya ba. Ban taɓa ganin abin da ake yi na sace-sace dukiya daban-daban, tun daga mai zuwa diamond zuwa gwal zuwa sauran ma'adanai, a yi sacewa sacewa, maimakon su ƙare sai Allah ya daɗa fito da su, ya daɗa ƙaruwa. Mutanen da Allah ya yalwata, da ana zancen miliyan 70 har zo miliyan ɗaruruwa, har kusan kwata biliyan na mutane a Najeriya. Ana ta kashewa, ana ta kashewa, ana ta kashewa, maimakon su ƙara sai da ƙaruwa. Kamar nake gaya maka cewa akwai mu da muke auren mata huɗu, muke haifa 'ya'ya sun ko sun kai 100, muke maraba da su. Saboda haka magana ce na cewa wallahi mutane su yi taka tsantsan, tashin kiyama ina ɗau da faruwa. Wallahi duk irin wani abubuwa alamu ne tashin kiyama. Ina gaya musu, ko mutum ya shirya ko bai shirya ba, ko ya imani ko bai imani ba, wallahi sai ya mutu. Kuma mutuwar nan bai sai zaɓi gundun zai mutu ko irin mutuwar ko lokacin mutuwar ba, ko bai isa ya zaɓi irin hukuncin za a yi masa ba.
Sai illa abin da ya aikata za a hukunta shi a kai. In ya sa a fara masa hukuncin tun daga duniya, a rage masa ta azabar lahira. In ba ka ba, Allah ya haɗa masa duniya tun daga ta duniya har ta lahira, ko kuma ta da yi masa irin ta Yahuda Nasara, wace duk jin daɗin duniya gashi an musu, amma sun ji lahira sun fi kowa bala'in azaba. Kuma amma in akwai munafukai a cikinmu masu da'awar addini a baki amma suna munafuntar Allah da bayin Allah, to azaba su ta fita Yahuda da Nasara. Saboda ga mu ga su ga Allah, ga kuma lahirar muna dosanta, ko sun yi shirya kuma shirya ba, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu kyakkyawan cikawa da imani, mu tare a cikin aljannar Firdaus ala tare da annabin rahama, su kare a can ƙarƙashin wuta tare da Yahudawa.
Amin. Yanzu wace shawara zaka ba su talakawan, tunda abin akan su yake karewa?
Ai magana ce na cewa gwargwadon ƙarfin imanin da kowanne mu yake da shi, izo ya kwatanta abin da Abdulkarim Ɗayyabu yake kwatantawa, ya jawo hankalin mutane, ba wai a riƙa fusata ana zuwa maimakon an ɓata maka kai kuma ka ɓata ba. In masu mulki sun ɓata maka, kai kuma ka zo ka ɓata wani aka ɓata wa tare da kai, to me ribar ka? Ai magana ce da cewa ba dai ce da sunan zaɓe ake yi ba. To in an zo zaɓen ka ƙi, ka ƙi zaɓen, sai me? Ne duk wanda ya zo ya ce zai tinkara sunan zaɓe, sai masa kaca kaca. Ni na riga na zaɓi Allah.
Ka daina zaɓen kenan?
Ni na riga na zaɓi Allah. In dai ka zo min saɓanin musulunci, to ba ni ba kai. Magana ce ai zaɓe wajibi ne. Na zaɓi Allah, na zaɓi Allah da annabin Allah, na zaɓi Allah da annabin Allah. Saboda haka magana ce in ka zo ka bi inda Allah ya zaɓi cewa a yi musulmi da musulmi su zama shugabanni a ƙasar nan, to na zaɓi kuma a yi shari'ar musulunci, a yi mulkin musulunci, a yi komai na adalci musulunci, a yi mu'amala musulunci, a yi komai da komai a musulunci. In ba zo da wannan ba, kowa ya kai, ko mai kusanci da kai, ko mai dangantaka ta da kai, in dai ba za ka zo ka yi min shari'ar musulunci, ka yi min mulkin musulunci, ka yi min adalci na musulunci, ka yi min duk abin da Allah ya ce ka yi min a musulunci ba, to ba ni ba kai.